Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Kamar yadda kuka gani na rubuta a title na wannan bidiyo, wannan bidiyo zai nuna muku yanda za ka sayi, wato yanda za ka samu kuɗi a cikin Bybit ba tare da ka yi trading ba. Wato wannan dai bidiyo zai nuna muku yanda za ka sayi dala ka saida ta a ciki, sannan ka siya ka saida. Ka je ka siyo ta kamar a Bitget Wallet, ka zo ka saida ta a cikin Bybit. To wannan bidiyo zan muku bayani akan yanda ita wannan hidima take. Za ka iya zuwa ka sa dalarka a kasuwa ɓangaren P2P trading kenan. Idan ka shiga, misali ka shiga cikin Bybit taka kamar haka. Bayan ka shiga cikin Bybit, za ka shiga ɓangaren P2P trading kamar haka. To za ku ga mutane da dama a ciki suna hulɗoɗi. To akwai masu tambaya akan ta yaya su waye da su waye misali suke ita irin wannan kasuwar. Shi ne na ce musu kowa zai iya yin wannan kasuwar, amma rajista za ka je kai ka ciccike, sannan ka kawo dalarka kasuwa. Za ka iya shiga ka sa dala kaza kake da ita, shi ne ainihin jarinka. To idan mutum ya ga dama, ya ga zai iya kasuwa da kai, zai ma magana, shi kuma zai tura ma naira, sai ka ga alert ka shiga cikin account ɗinka na kamar Opay, Palmpay, Kuda, Paga da sauransu. Ka ga alert eh ya shiga, sai ka je ka yi mai releasing ɗin dalar shi. Mun gane? Ita haka ainihin wannan hulɗar take. Sannan idan kuka kula, za ku ga mutane da dama ne nan suke kasuwar dala, da waɗanda suke online da wanda ba su online. Waɗannan su ne masu saidawa, wa'innan kuma masu siye na nan ɓangaren kenan. Su ne masu siye, wannan masu saida. To more ma ita wannan hidima a ce kana da jari sosai, sai ka je kamar exchange da dala take da sauƙi kamar Bitget haka, sai ka je ka siyo dala kamar kana da kuɗi haka, ka siyi kamar dala dai ko dala 3 za ka iya siyowa ka rinƙa yin kasuwa da ita. Za ka siyo dala a can kamar in tana ₦1,300. Idan ka zo nan kai kuma za ka saida ita 1,700 ko 1,600. Kaga ko da ɗari ɗari kake samu a ciki, kaga za ka ɗan rage ta nan ɓangaren. Kun gani ana sayan ta ₦1,790 da wani abu. Kun ga 1,800, ka je ka siyo ta a Bitget a ₦1,300 ko da 400. Kaga za ka ɗan rinƙa ragewa. Idan kuma kana da dala, kana da jari da yawa, kaga za ka samu da yawa kenan. Yanda ake saita wannan abun shine za ka shiga cikin P2P trading naka. Na yi bidiyo, ko in ce zan muku sabon bidiyo dai yanda ake yin wannan hidimai sosai da sosai. Saboda za ku ga ga mutane nan online, kai ma za ka shiga cikin jerin su. Saidawa za ka yi ko siye za ka yi, ga ya nan dai. Idan siyowa kai za ka saida, za ka je ka siyo ta a can ka zo ka saida a nan. Haka ake ita wannan hidimai. Za ka iya kuma ka sa nairarka a kasuwa, ka jira mutum idan mai siye ya zo yana son naira, to ta nan ɓangaren zai ma magana da ya taɓa ka ya yi haka, ya ce dala kaza yake so, to sai ka zai sa ma iya adadin wadda yake da ita zai saida, to sai ya yi contacting naka. Yana taɓawa ya je sell, yana taɓa sell, idan sun yi contacting ɗin shi za ka gani, kai kuma sai ka je ka yi receiving, ka tura mai naira, shi kuma ya ma releasing ɗin dalar ka, sai ka yi confirm. Bidiyo ne mai zaman kanshi wannan wanda zan nuna muku. Sannan akwai ADS, yanda ake saita shi wannan ADS ɗin shine, bara ku ga yanda abin yake. Idan ka shiga cikin P2P trading naka, yanda za ka yi rajistar wannan da sunan da zai rinƙa fitowa a nan, username, da kuma yanayin saita dalar da za ka yi, dala kaza zan rinƙa saidawa a kan naira kaza, da farashin ka, da a nan gurin ne my ADS kenan. Nan za ka shiga ka saita. Idan kana buƙatar ka rubuta kana online ga mai siye, to ga gurin nan gurin, sai ka taɓa nan, to kana online. To duk wanda ya gan ka zai taɓa ka, zai yi requesting. Da ya yi requesting, kai kuma sai ka je ka yi confirming, ka san yanda za ka yi kai kasuwa da shi, sai ka duba ka gani.
Ka ga transaction ɗin da yayi, ya taɓa transaction ko bai iya ba, order nawa yayi, kaza kaza. Duk dai bidiyo ne mai zaman kanshi. Sannan akwai wata kuma hanya wadda ita ma ana ɗan samun arziki da ita. Za ka zo kamar nan gurin, za ka zo nan gurin, sai ka zaɓi wannan USDC ɗin nan. Idan ka shiga ka zaɓi USDC, za ka je, kun ga yanzu USDT, USDC tana 1,720. Kun gani, 1,720. Idan za ka siya kenan, idan za ka siya sai ka siye ta, sai ka sayi USDC 1,720. Idan ka sai adadin yawan, to sai ka zo nan. Da farko za ka zo nan ka duba ka ga nawa suke siye. Kun gani, 1,790 da wani abu ne suke siye. To kai kuma sai ka je ka siyo 1,720. Kana siyowa suna landing a cikin Bybit naka, sai ka dawo nan, sai ka samu wanda zai siya 1,798 ɗin nan, sai ka saida mai. Riban nawa ka samu? Kaga ka samu wajen naira nawa ka samu? Wajen naira 60 ka samu duk dala ɗaya. To kun ga hanya ce mai sauƙi. Idan ka sayi USDC sai ka saida. Kun gane? To haka za ka yi, za ka samu sosai in sha Allah in dai za ka yi haka. Ka siya USDC sai ka zo nan ka saida shi. Kun ga siye, masu siye sun fi buƙatar shi da yawa. To kai kuma sai ka je ka siyo da arha a nan, sai ka zo ka saida shi a nan. Haka ake yi. Nan ma hanya ce ta ainifin samun kuɗi ba tare da ka yi trading ba. Saboda trading akwai mutane masu tsoron trading sosai da sosai. To haka za ka yi, za ka iya saida USDC, sannan za ka iya saida USDT. Kun gani? USDC ka siye ta, sorry, ka sayi 1,720, ka saida shi 1,790 da wani abu. Kaga za ka samu wajen naira 60. To ka samu wajen naira 60, ka ga me ka rage? A ce kana da dala irin ɗari da ko dala 100 misali, sai ka buga naira 60, naira 60 sau 100. Idan ka buga za ka ga kuɗi ne. Kun gani, ka samu 6,000. To ka samu 6,000, kana samun 6,000 sai ka ƙara komawa ka ƙara wannan kasuwai a nan take. Ka gani? Ka ga sau nawa? Sai ka buga sau 200. Kaga kana da wajen dubu nawa kenan? Wajen 9,000 za ka samu. Kun gani? Kuɗi ne waɗanda a hankali in dai za ka yi wannan kasuwa a hankali a hankali, to za ka iya samun ainifin alkhairi. Tunda hidima ce ta online, ana samu da ita sosai. Ka sayi USDC ka zo ka saida shi. Kaga ko naira 3 uku kake samu misali, kana da jarin da ya kai dala 200. Kaga kai ta wannan trading ɗin a rana, kai ta yi, ka siya ka saida, ka siya ka saida. Kaga ai za a ɗan samu riba. Tunda ba wai wannan ba ne da sun tura ma a wallet ɗinka, suna tura ma kuɗinka a wallet na PalmPay ko Opay ɗinka, to sai ka dawo kuma sai ka siya, ka siya su tura ma, suna tura ma ka saida. To ka ga riba ce mai gwaɓi-gwaɓi. Za ka iya zuwa kuma ka siyo a cikin wata exchange da ba su da ba daraja sosai, sai ka yo withdraw zuwa ita wannan exchange. Akwai network masu sauƙi, sauƙin charges. To sai ka yi amfani da ainifin network wanda yake da sauƙin charges. To ka ga za ka samu alkhairi ta wannan ɓangaren. Sannan akwai payment method wanda mutane ba su iya saitawa ba. Wanda yake buƙatar ya saita payment method zai shiga user center. Idan ya shiga user center zai taɓa gurin da zai yi add payment method. Bari ku gani. Ga inda za ka shiga nan payment method, sai ka saita payment method inda za su tura ma naira naka. Kun gani? Idan kuka kula, ni ga ADS ɗina nan ya bayyana. Ko da na hito online, wannan sunan za ku gani, Aminu FTA, abin da za ku gani kenan. Sannan idan za ka yi hulɗa da mutum ta P2P, ka tabbatar cewa ka duba ka gani a nan gurin ba a yi mai wannan dislike da yawa ba. Idan good ɗin shi ya fi dislike yawa, za ka iya mu'amala da shi. Idan kuma nan dislike ya fi liking yawa, to gaskiya ka haƙura da yin wannan da shi. Sannan ka tabbatar email verification ɗin nan yayi good, SMS verification yayi good. Sannan ka tabbatar identity verification is good. Kun gani, da yake ban yi depositing ba, Idan nayi depositing, nan gurin zai mun good. To ban yi depositing ba, kun gani. Sannan complete order in 30 days, na yi complete order 12. Sannan all complete order, order da na yi, siye da saidawa da na yi ƙwaya 33 na yi. Kun gani? Sannan nan ba wanda ya min like kuma ba wanda ya min dislike. Kun fahimce ni? To kun ga yanda za ku yi ku saita ainifin wannan abun. Za ku shiga ku sa account number, sannan ku sa account name da kuma location ɗin inda kake. To sai ka sa, sai ka san wanda za ka yi hulɗa da shi. Kada ka je ka faɗa ma wanda bai dace ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.